Eh, akwai rahotanni da ake samu ba wai a jihar Zamfara ba, har wasu sassa na arewa maso gabas. Jirage musamman irin masu saukar ungulu da wasu masu haƙar ma'adanai kan yi amfani da su. Ana zargin cewa akan ɗauki makami a kai daji wajen 'yan ta'adda. Kuma sannan ana amfani da waɗannan jirage a ɗebi gwal da ake haƙowa a wasu sassa na jihar Zamfara su ƙasar waje. Wannan magana ta yi ƙarfi domin har a yanzu da ake magana a Dubai akwai kasuwa ta gwal ɗin Najeriya. Gwamnati na asara, jama'ar ƙasar nan suna asara, shi yasa aka ce an dakatar da haƙar gwal ɗin nan wanda duk ba gwamnati ta sashe ba. Sannan kuma duk wani jirgi da aka ga yana shawagi a wannan yanki an ba da umarni ga jami'an tsaro su ɗau mataki a kansa.
A baya an yi irin wannan hani na haƙar gwal a jihar ta Zamfara, amma kuma da alama abin bai yi tasiri ba.
Ai hakan da ake yi iri biyu ne, akwai waɗanda suke da lasisi da izini su, akwai kuma waɗanda suke bugar ƙirjinsu suna yi saboda watakila sun isa ko kuma za su yi kariya ko hani su shiga su yi waɗannan abubuwa. Tabbas ɗin gaskiya dai ba a daina ba. Gwamnati ta ɗauki wannan tsauraran mataki saboda fitinar satar mutanen maimakon ana ganin an shawo kanta karuwa take. To idan akwai gudunmawa da wannan fitina take samu wajen haƙar gwal da ake yi da kuma waɗannan jirage da suke shiga da fita waɗannan yankuna, to yanzu gwamnati ta ce a dakata.
To a halin matsalar tsaro da ake ciki a wannan yanki na jihar Zamfara inda ake haƙar gwal ɗin nan, shin ya za a iya tantance masu haƙar gwal da ke da lasi da waɗanda ba su da lasi?
Ita gwamnati ta san matakan da za ta ɗauka. Wanda aka ba shi izini an san shi. Abin nan ba fa wai 'yan Najeriya kawai ke shiga cikin wannan kwamacala da ake yi a wurin nan ba. Akwai mutane da yake musamman daga ƙasar waje ma suke shigowa. Su keɓe guri, su samu sansani nasu, su ɗebi arzikin da Allah ya bamu su gudu da shi, kuma su taimaka wajen wannan fitina da ake yi ta kawo makamai ga mugayen mutane da suke waɗannan dazuzzuka. Saboda haka gwamnati ba za ta bari a ci gaba da irin waɗannan abubuwa ba.
An ruwaito shugaban ƙasa yana bayyana juyayi game da sace 'yan makaranta a jihar ta Zamfara, kuma ya yi kira da a kamo 'yan bindigan da suka sace su a gurfanar da su a gaban kuliya. Baka jin wannan kira tamkar dukan kura da gwada ne? Kamata ya a ce an yi wani abu zazzafa fiye da hakan?
To me yafi zafi? Shugaban ƙasa ya ba da umarni duk wani wanda aka kama da wannan mugayen makamai irin su wannan bindiga da ake ce ma AK-47 a harbe shi kawai in dai ba jami'in tsaro ba ne. Abin nan fa da gaske ake yanzu. Ya ba da umarni a shiga dajin da kuma nemi duk waɗanda suke mallakar waɗannan mugayen makamai. Idan har ba su ajiye sun abin nan ba, ya ba da izinin ajiye a ɗau mata kami a harbe su.
Mutanen da ke fama da wannan matsala ta tsaro a shiyar arewa maso yammacin Najeriya suna ganin kamata ya ce an ɗau wani mataki na bai ɗaya a duk shiyar wanda zai kawo ƙarshen matsalar.
Insha Allahu abin yana tafe, ba za a fasa ba. An yi sababbin kwamandoji na sassa daban-daban na mayaƙan Najeriya. Shugaban ƙasa ya ba su umarni su je ga abin da yake buƙata. A daina wannan fituna a kawo zaman lafiya. Muna fata Allah zai ba su nasara su cimma buri na gwamnati akan wannan.
Kamar nan da zuwa yaushe?
A'a, ba zan baka iyaka ba.